Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana. Sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Ƙalubale, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Sadiya Abdulrazak ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Idan ku masu shiryuwa ne, ina muku fatan shirya. Idan ba masu shiryuwa ba ne, ina fatan Allah ya gaggawar tona asirinku. Ba ta jira cewarta ba ta fice daga ɗakin. Ta bar Zara daskare baki sake tana mamakin yadda aka yi Nuratu ta san wace ce ita. Nan kuma tsoro ya kama ta, saboda wannan wani sirrinta ne wanda ba kowa ne ya sani ba. Ta fara tunanin ko dai Safiya ta faɗa mata ne. Ai kuwa ta kira ta, ta tsitsiye ta da duka, ta yi mata rantsuwa ba ta faɗa mata komai ba. Sai da Zara ta naɗa mata duka, ta ce idan ta sake ganinta da Nuratu sai ta kashe ta, ta kashe banza. Sannan ta ɗauki waya ta kira Nawwara. Nawwara da ke kwance sakamakon ɗan zazzaɓi da take yi, yau ko aikin ba ta fita ba. Ta ɗauka da sallama. A birkice Zara ta ce, ba mu da lokacin tsayawa sallama da gaisuwa. Wannan yarinyar Nuratu masifa ce fa kika ɗauko da hannunki. Wallahi idan biki kora ta ba, ba ni ba har ke sai aurenki ya mutu. Nawwara ta tashi zaune tana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru? Me ta yi? Zara ta ce, to ashe duk fanko take kallon mu. Ta san abin da muke yi. Yanzu ta gama faɗa mini maganganu da sunan nasiha, ina fargabar ta tona mini asiri. Idan ta faɗa wa wannan tsohuwar ya zan yi? Nawwara ta miƙe tsaye ta ce ya za mu yi dai? Gara ma ke ko aurenki ya mutu kina da madafa, ni kuwa wa zai aure ni da matsalata ta rashin haihuwa? Ai kuwa gobe za ta bar gidan nan wallahi. Na san abin da zan ƙulla mata. Zara ta ce gara dai ki farka daga baccin da kike yi. Kin kwaso mana bala'i. Suna gama wayar ta fita, ta duba ɗakin Nuratu ba ta nan. Ta shiga ɗakin Kabir, ta duba lokarsa da ta san yana ajiye kuɗi. Ai kuwa ta yi sa'a da akwai. Ta kwaso su, ta ƙirga ₦75,000 ne. Gobe yake shirin zuwa kasuwa ya yo musu cefane. Ta kwashe duka ta shiga ɗakin Nuratu. Ta ɗaga can ƙasan akwatinta, ta zuba kuɗin. Ta dawo falo ta zauna, tana sauke ajiyar zuciya. Can wajen ƙarfe 2, Nuratu ta shigo gidan. Ta samu Nawwara a kicin, tana gyara kayan miya. Ta shiga tana cewa, anti ke da baki da lafiya? Kawo na yi. Abin da ya bata mamaki, sai ta ga Nawwara ta haɗa rai sosai kamar ba ita ba. Ta ce ai kin san ba ni da lafiya kika tafi neman suna da kalan dangi. Ni dai ina ga hajiyar nan ƙanwar ubanki ce. Idan zamanta kike a garin nan gara ma ki tattara ki koma can akan wannan raba ƙafar da kike yi. Ni ba a yi mini munafurci, a zauna lafiya. Nuratu ta kasa cewa komai, jiki a sanyaye ta koma ɗakinta. Da yake ta sha fura a wajen Hajiya ba ta jin yunwa. Ba ta fito daga ɗakin ba har dare. Da daddare za su ci abinci. Kabir ya ce ina Nuratu? Ban ji motsinta ba. Ta ce tana ɗaki, dama fa kwana biyu ba ta cin abincin gidan nan. Ɗazu ma na ji tana waya da wani, sai kuma ta fita babu jimawa ta dawo. Da na leƙa ɗakin nata na ga tana cin kaza. Ban san wanda ya kawo mata ba. Yana da kyau ka saka ido a kan yarinyar nan.
Ka san dai amana ce ka ɗauka, idan ba za ka iya kula da tarbiyyarta ba, gara ka tattara ka mayar tun tana da aurenta. Amma na ga kamar ta manta. Kabir ya yi shiru yana nazari kafin ya ce zan bincika. Suka fara cin abinci. A ransa yana tunanin anya Nuratu za ta kula wasu mazan da aurenta? Idan kuwa hakan ta faru kenan dai shi son shi ne ba ta yi. Sun gama cin abincin ya shiga ɗaki ya janyo lokar da ya ajiye kuɗi don ya ƙara wasu a kai gobe ya ɗauka ya je ya tura su cikin account. Kawai kuɗi suka ce ɗauke mu inda ka ajiye mu. Da mamaki yake dudduba ko'ina bai ga kuɗin ba. Ya ƙwala wa Nawwara da take falo kira. Ta zo tana cewa Honi, lafiya wannan kira haka? Ya ce na ajiye kuɗi a lokar nan, yanzu na duba na ga wayan. Ta zaro ido alamun tsoro ta ce duba dai da kyau, har nawa? Ya ce 75,000 ne, jiya da daddare fa na ajiye. Ta dafa ƙirji ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kar dai aljanu ne suka yi mana sata a cikin gidan nan. Ni fa faɗa ma ne ban yi ba, wallahi haka ake mini zare ɗaiɗai a kuɗina. Wannan watan da na ciro rabin albashina zan je kasuwa siyayya duka aka ɗauke mini. Shi ya sa ma yanzu nake barin kuɗi a account. Da mamaki ya ce sata a gidan nan? Mu biyu a ɗaki? Ki ce kina zargin aljanu? Ta ce me kake nufi? Me kake nufi? Ko ni kake zargi? Tabbas mu biyu ne a ɗaki, amma mu uku ne a gidan nan. Kuma ba a sanin halin baƙo sai zama ya yi zama. Ya ce kai, ba na tunanin Nuratu tana da kwaɗayin da za ta yi sata. Nawwara ta ce wacce ta iya ba da jikinta don neman abin duniya ita ce za a yi mamaki don ta yi sata? Ya yi shiru yana nazari. Ta ce gaskiya ina zarginta don yau ita ce ta gyara ɗakin nan kwance na wuni a falo. Kabir ya ce ina zuwa. Ya shiga ɗakin Nuratu. Ta tashi zaune ta janyo hijabi ta saka. Ya tsaya daga bakin ƙofa yana cewa Nuratu, menene matsayina a wajenki? Ta yi mamakin tambayar amma ganin Nawwara ta zo ta tsaya ta ce ɗan uwa. Ya ce me yasa? Idan kina da buƙatar kuɗi ba za ki tambaya ba. Ta ce babu ne, idan ta taso zan tambaye ka. Ya ce me yasa kika zaɓi mana ɗauke-ɗauke? Ta zaro ido ta ce ɗauke-ɗauke? Sata kenan. Nawwara ta ce kar ma ki musu, daga mu sai ke a cikin gidan nan, don haka babu mai mana sata sai ke. Duk wani abu da na san za ki buƙata ina siya miki a cikin kuɗina. Nake siya miki pad duk wata, amma a hakan ban isa na ajiye kuɗi ba sai kin ɗauka. Ta sassauta murya ta ce wanda kike ɗaukar min 5,000 10,000 ba matsala ba ne, amma wannan ya yi yawa. Me za ki da har 75,000? Nuratu cikin firgici ta kalli Kabir ta ce yaya Kabir, wai da gaske ni kuke zargi da sata? Duk suka tsaya suna kallonta. Kabir a zuciyarsa yana so ya yarda ba za ta yi sata ba. Ta ce wallahi ni ba ɓarauniya ba ce, ba ni da kuɗi, ba ni da hanyar samun ₦5, amma wallahi ban taɓa sha'awar ɗaukar abin wani ba. Ku duba kuɗinku, ban ɗauki ko biyar ba. Sai wani kuka ya zo mata. Sharri yana da ciwo a zuciya, sai an yi maka za ka san zafinsa. Kabir ya ji jikinsa ya yi sanyi, tausayinta kuma ya kama shi sakamakon soyayyar da take liƙe a zuciyarsa. Ya kalli Nawwara ya ce mu je, ba ita ta ɗauka ba. Nawwara ta ce saboda ta fara kukan munafurci? Ya ce kawai na ce ba ita ta ɗauka ba. Nawwara ta ce okay, ni ce na ɗauka kenan, ni kake zargi ko? To wallahi ba zai yiwu ba, dole sai an caje ɗakin nan tsaf an gani. Ta fisgo akwatin Nuratu ta fara watso kaya waje. Kabir yana cewa wai menene haka?
Ba na son shirme fa. Yana rufe baki sai ga kuɗi sun bayyana a ƙasan akwatin Nuratu, sai da ta ji numfashinta ya tsaya cak. Haka shi ma Kabir zuciyarsa ta buga. Nawwara ta ce, "Alhamdulillahi, gara da ka gani da idonka, yau ka san da wacce muke zaune." Ta fice daga ɗakin ranta fes, tana fatan gobe tun safe Nuratu za ta bar gidan. Kabir ya ƙaraso a sanyaye, ya zauna a ƙasan kafet yana kallon Nuratu wacce take rusa kukan baƙin ciki, baƙin ciki ta kasa cewa komai. Ta dai san wannan sharri ne Nawwara ta haɗa mata saboda ta bar mata gidanta. Kabir ya ce, "Ya isa Nuratu, ni na yafe miki, kuma ki faɗa mini abin da za ki yi da kuɗin nan. Idan na ji mai muhimmanci ne, wallahi zan bar miki halak malak." Da ƙyar ta iya cewa, "Ban ɗauka ba wallahi, ban taɓa satar wa kowa kuɗi ba, Allah yana kallo." Ya ce, "To ta ya za a samu kuɗi a akwatinki? Menene ribar Nawwara don ta yi miki sharri?" Cikin kuka ta ce, "Yardar Allah nake nema ba taka ba, tunda yana kallo wata rana zai bayyana maka gaskiya. Ita ta sani ban ɗauka ba. Shi kenan yaya, zan bar maka gidan. Don Allah ba na son haddasa muku damuwa." Ya ce, "Nuratu, na san kina buƙatar kuɗi, amma ya kamata ki tambaye ni, ba wai ki ɗauka ba. Sannan ki yi tunani, menene amfanin auren da yake kanki? Idan kika duba, cutarki kawai mijinki ya yi, da za ki warware auren nan, da za ki samu rayuwa mai inganci. Kin ɗauki kuɗi ko ba ki ɗauka ba, wannan ya wuce. Kar kowa ya ji maganar nan. Kuma kar ki ce za ki tafi gida, wannan ba zai shafi zumunci ba." Ta kasa cewa komai, kamar yadda ta kasa ɗaga kai ta kalle shi, har sai da ya ce, "Ba ni lambar mijinki." Sai a lokacin ta ɗago ta ce, "Me za ka yi masa?" Ya ce, "Ki ba ni kawai, a matsayin yayanki mariƙinki." Gabanta yana faɗuwa. Ta ɗauki waya ta nemo lambar ta ba shi. Ya kwafi ya miƙa mata wayar, ya ɗauki kuɗinsa ya fita. Yana shiga ɗakin Nawwara ta bi shi tana cewa, "Yanzu wane hukunci ka yanke?" Ya ce, "Na me fa?" Ta ce, "To kana ganin za mu ci gaba da zama da ɓarauniya babu wata matsala?" Ya ce, "Wannan na farko ne, sai a yi mata uzuri. Idan ta ƙara zan ɗauki mataki. Shi ma ba lallai ya zamana na barinta gidan ba. Idan 'yar da muka haifa ce take yin satar, ina za mu ce ta tafi?" Ta yi kwafa ta koma falo tana jin takaici saboda rashin samun nasara a ranta. Ta ayyana ɗaya kenan. Yanzu ta ya za ta fito da abubuwa har sai ya gaji ya yi ma Nawwara korar kare. Shi kuwa saving ɗin lambar Abdul ya yi, ya yi masa sallama ta ɗayan WhatsApp ɗinsa wanda ba kowa ne ya san lambar ba. Abdul yana online ya amsa, suka gaisa sannan ya ce, "Ban gane mai magana ba." Kabir ya ce, "Abokin takararka ne. Sai ka dawo ƙasar za ka san ni." Abdul ya ce, "Yaushe na shiga siyasa da har zan kara da wani?" Kabir ya ce, "Siyasa soyayyar Nuratu. A zahiri kai ke aurenta, amma a baɗini ni ne mijinta na gaskiya. A halin yanzu idan ka dawo sai dai ka tarar da saura. Ni nan a sati sau biyu ne kaɗai ba na keɓewa da Nuratu, shi ma saboda tsaro ne na karɓi lambarka na ce saboda na faɗa maka ka yi sa'ar mace. Nuratu ta haɗa komai. Ka yi fatan Allah ya bani haƙuri da soyayyarta ko na rage maka ɗan abin da za ka mora kafin ka gama tara na shinkafar ka dawo. To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a koda yaushe. Mun gode.